Fadar shugaban Najeriya ta tsayar da ranar da za ta gabatarwa da Shugaba Bola Tinubu ƙudurin dokar kafa 'yan sandan jihohi. Shugaba Tinubu ya yaba wa 'yan wasan Najeriya kan jajircewa, ƙwazo da kuma nuna ruhin kishin ƙasa da sunan Najeriya. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin Bagwai da Bebeji da Rogo na tsawon watanni 3. Daga ƙetare, rundunar sojin Najeriya ta tura jami'ai 86 ƙasar Gini Bisau domin aikin wanzar da zaman lafiya. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Fadar shugaban Najeriya ta tsayar da ranar 3 ga watan Satumban bana domin gabatarwa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ƙudurin dokar kafa 'yan sandan jihohi domin nazari. Matakin na daga cikin jadawalin makonni 7 da gwamnatin tarayya ta tsara domin samar da cikakken tasirin doka da zai ba da damar aiwatar da shirin. Shugaban kwamitin aikin na fadar shugaban ƙasa kan ƙudurin dokar tsaro ta 'yan sanda ta ƙasa, Femi Gbajabiamila, ne bayyana haka a ranar Litinin bayan taron farko na kwamitin a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Gbajabiamila ya ce kwamitin ya riga ya fara aikin gudanarwa kan shirya ƙudurin dokar, yana mai cewa an tsara aikin gaba ɗaya daga 27 ga watan Yuli zuwa 14 ga watan Satumbar bana, kamar yadda jadawalin da aka amince da shi ya tanada. A cewar Gbajabiamila, idan shugaban ƙasa ya amince da shi, za a tuntuɓi al'ummar ƙasa da masu ruwa da tsaki kafin a sake tsara daftarin dokar tare da aikawa da shi majalisar dokoki ta ƙasa. Gbajabiamila ya kuma bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta baiwa 'yan Najeriya damar bayar da gudunmawa wajen tsara ƙudurin dokar domin tabbatar da cewa sabon tsarin ya samu karɓuwa da goyon bayan al'umma kafin ya zama doka. Gbajabiamila ya ce har yanzu ba za a iya tantance haƙiƙanin kuɗin da shirin zai laƙume ba har sai an kammala cikakken tsarin aiwatar da shi. A halin yanzu kuma, kan batun kafa 'yan sandan jihohi na ci gaba da jan hankalin al'umma a Najeriya, inda ake ci gaba da muhawara kan amfaninsu da kuma ƙalubalen da ka iya kasancewa tattare da su. Masu goyon bayan wannan tsari na ganin cewa zai taimaka wajen inganta tsaro saboda jami'an za su fi sanin al'ummar su da yankunan da suke ciki. Haka kuma wasu suna ganin hakan zai ba gwamnatocin jihohi damar mayar da martani cikin sauri ga matsalolin tsaro. Sai dai fitaccen ɗan jarida a Kano da ke Najeriya ya lura da cewa yayin da ake ci gaba da tattauna kan batun, kwamitin da gwamnatin tarayya ta kafa na ci gaba da aikin tsara dokar da za ta fayyace yadda tasirin zai kasance, tare da tabbatar da kariya ga haƙƙin 'yan ƙasa da kuma tabbatar da ingancinsu a faɗin ƙasar.
To tun da jihohi suna da kuɗi, sannan kuma ya zo da ajandarsa ta yin 'yan sandan jihohi, sai ga lokaci ne mafi kyawu a gare shi da zai aiwatar da wannan tsari, wanda ko ba komai tarihi ba zai manta da shi ba idan har wannan abu ya tabbata cewa a lokacinsa aka yi 'yan sandan jihohi. Kuma yana ganin idan jihohi suka sami 'yan sandansu, zai taimaka wajen magance matsalar tsaro da ake fuskanta, musamman arewa maso gabas da arewa maso yamma da kuma waɗansu ɓangarori na arewa ta tsakiya, kai har ma da arewa maso kudu maso gabas, inda ake fama da barazanar 'yan IPOB masu son ɓallewa su yi ƙasar Biafra daga Najeriya, wanda suke tilastawa al'ummar waɗansu jihohin kudu maso gabas zama a gida. Akwai rana musamman da suka ware duk wata, duk al'umma ba za su fito ba, ba za a buɗe kantuna ba, ba za a buɗe kasuwanni ba, ba za a buɗe coci ba, ba za a je makaranta ba, ba za a je ma'aikatu ba, ba za a je masana'antu ba, ba za a je kamfanoni ba. To kin ga irin waɗannan matsalolin tsaro da kowane ɓangare na Najeriya akwai nau'in ɓangaren al'amarin tsaro da ya addabe shi. To ta haka sannan a hankali, tun bayi da gwamnoni fiye da uku zuwa biyar da suke goyon bayansa, har yanzu ga baki ɗaya gwamnonin Najeriya 36 sun yarda cewa a yi 'yan sandan jihohi a matsayin wata mafita ta ƙalubalen tsaro da ake fuskanta. Waɗansu kuma 'yan adawa suna ganin kamar mai girma shugaban ƙasa ya damu ne, ya ƙagu a yi 'yan sandan jihohi saboda watakila gwamnoni za su samu damar ba shi ƙuri'u masu yawan gaske idan zaɓe ya zo. Watakila 'yan sandan jihohin za a amfani da su wajen musguna 'yan adawa a akwatunan kaɗa ƙuri'a. Wannan amma fa ra'ayi ne.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya 'yan wasan wakilan Najeriya murnar bajintar da suka nuna a gasar Commonwealth, wato ƙasashen renon Ingila, da aka gudanar a birnin Glasgow na ƙasar Scotland, bayan da suka lashe jimillar lambobin yabo 24. Nasarar 'yan wasan da suka samu lambobin zinariya guda 10, azurfa guda bakwai da tagulla guda bakwai ta sanya Najeriya cikin ƙasashen da suka fi ko kuma suka yi fice a gasar. Shugaban ya ce nasarorin da suka samu sun nuna irin wahalar da suka sha wajen horaswa da kuma ƙudurin da suke da shi na yin zarra. A cikin wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, Shugaba Tinubu ya yaba wa 'yan wasan kan jajircewa, ƙwazo da kuma nuna ruhin kishin ƙasa da sunan Najeriya a idon duniya. Shugaba Tinubu ya kuma yaba wa shugabannin kwamitin Olympics na Najeriya da hukumar kula da wasanni ta ƙasa saboda ci gaba da tallafawa 'yan wasa da bunƙasa harkokin wasanni a ƙasar. Ya ce ƙwarewar da 'yan wasan suka samu a gasar za ta taimaka musu wajen cimma manyan nasarori a wasu gasannin duniya a nan gaba. Shugaban ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da zuba jari a fannin wasanni da inganta cibiyoyin horaswa tare da samar da ƙarin damammakin da za su ba matasan Najeriya damar nuna bajinta a matakan nahiya da duniya. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin Bagwai, Bebeji da Rogo na tsawon watanni 3 bisa zargin almundahanar kuɗaɗen jama'a, amfani da ofis ba bisa ƙa'ida ba da sauran laifukan cin amana. Matakin ya biyo bayan amincewar majalisar da rahoton kwamitin ƙananan hukumomi da masarautu, wanda ya ce binciken sa ya gano zarge-zargen karkatar da ayyukan ci gaba a Bagwai. Rahoton ya kuma zargi shugaban ƙaramar hukumar Bebeji da take dokokin bayar da kwangila, sayar da filayen gwamnati ba bisa ƙa'ida ba, karkatar da kuɗaɗen jama'a da kuma cire wani kaso na kuɗin biyan 'yan kwangila ba bisa ƙa'ida ba. A Rogo kuwa, kwamitin ya ce shugaban ƙaramar hukumar ya karkatar da kuɗaɗen ayyukan gina hanyoyin karkara da samar da wutar lantarki tare da take ƙa'idojin gudanar da mulki. Bayan amincewa da rahoton baki ɗaya, kakakin majalisar Ismail Falgore ya sanar da dakatar da shugabannin uku tare da umartar mataimakansu su riƙa jan ragamar ƙananan hukumomin har sai an kammala bincike. Shugabannin ƙananan hukumomin da abin ya shafa sun haɗa da Alhaji Bello Abdullahi Gadanya Bagwai da Dr. Alhassan Salisu na Bebeji da kuma Alhaji Abubakar Mustapha na ƙaramar hukumar Rogo. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da wani ƙuduri da zai hana makarantu masu zaman kansu ƙara kuɗin makaranta ba tare da izini da sahalewar hukuma ba, domin kare iyayen yara daga fuskantar ƙarin kuɗaɗe barkatai. Ƙudurin gyaran dokar hukumar kula da makarantu masu zaman kansu da na sa kai ta shekarar 2026 ya tanadi cewa duk makarantar da ke son ƙara kuɗin makaranta dole ne ta fara neman amincewar hukumar da abin ya shafa. Umaru Tijjani Abdulkadir na da ci gaban rahoton.
Rahotanni sun ce ƙarin kuɗin da ya wuce kashi 10% zai buƙaci ƙarin nazari da sahalewar shugaban majalisar. Ismail Falgore ya ce dokar za ta taimaka wajen inganta tsarin gudanar da makarantu da kuma tabbatar da cewa ana kare muradun iyaye da ɗalibai. Kan wannan batu ya sa muka tuntuɓi malami a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Farfesa Abdulmalik Awal, shugaban sashen koyar da ilimin siyasa, inda ya bayyana cewa dama tun can abin da ya kamata gwamnati ta yi kenan, wanda ya ce hakan zai taimaka matuƙa wajen rage yawan kuɗaɗen da ake biya.
Dole wani abin da bibiyar da majalisar dokokin ta ce za ta dinga bibiya na makarantun masu zaman kansu, ina ganin ya fi ƙarfin maganan kawai a biya kuɗi kawai. Ba magana kuɗi kaɗai ba ne. Ya kamata a samu yadda za a sa musu ido, a tabbatar in an karɓi kuɗin suna aikin kuɗin. In ka ce kuɗin makarantar ka 10,000 ne, kaga wanda ke 20,000 ya fi ka. To lallai ya zamana makarantarka na aikin 20,000 da iyaye ke biya fiye da na 10,000 nan. Gaskiya ni a shirye nake 100%, kuma ni zan sadaukar da kaina ma in an same ni worthy na in taimaka a wannan ɓangaren, wala shirye nake.
Ya kuma ƙara da cewa akwai buƙatar ita ma gwamnati ta rage harajin da take laftawa makarantu, wanda ya ce hakan ne ke sa su ƙara kuɗin, wanda hakan kuma ke musguna wa iyaye.
A magana wai majalisa ita ba wai fitowa kai kaɗai za ta yi dokokin da ta kafa iyaye kyau na bibiya, checkmating mai makarantu suke ciki, amma ita kanta majalisar sai ta yi aiki ta taimaka su kansu makarantun saboda yawan yawan harajin da ake samu su. Saboda da an samu harajin ya yawa, to fa iyayen za su biya.
Yanzu misali, makarantar da ke biyan 10,000, sai aka zo gwamnati ta sa musu haraji mai yawa, ta ƙara musu akan da suke da. Kaka yi tsammanin makarantar za ta tsaya haka. Ita makanta makarantar ma zama kansu, makarantu masu zaman kansu su ma za su ƙara kuɗin makarantar don su mai da harajin kan iyayen yara.
Su ma wasu daga cikin iyayen da muka zanta da su sun bayyana ra'ayoyinsu.
A gaskiya ni dai na ji daɗin wannan doka da aka ƙaddamar da ita, musamman ma kin ga wani lokacin iyaye ga abin da aka sani na biyan kuɗin makarantar yaro, kawai kwatsam sai a zo maka da wani abu a cewa yau an ƙara kaza, gobe an ƙara kaza. To kin ga mu yanzu iyaye, hankalin iyaye zai kwanta akan wannan doka da aka yi. Mu mun ji daɗi kuma muna goyon baya da wannan doka gaskiya ƙwarai da gaske.
Kyau ce, amma ni a tunanina malaman kamar ba su ji ba. Tunda ni yanzu akwai 'yata wadda waccan na biya 19,000, wannan kuma da na yi magana ranar hutu ake ce min 24,000 zan biya. Na tambaya me yasa, an ce kawai dai yanayi ne. To amma ina fatan a ce in Allah ya yarda abin zai daidaita, ya kasance ya zama bai ɗaya, koda da na gwamnati ne ma.
Wannan cikumar da ake fama da ita, gaskiya ni ma kaina tana kaina haka. Kuɗin makaranta dai da ake ta makawa bayan Allah haka, ya kamata kafin a yi tunani a ga abin da ya kamata, kuma a je a zauna da hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano a duba abin da ya kamata a yi. Amma a haka in aka ce za a tafi, to an daɗa jefa 'ya'yan talakawa cikin wani ƙangi na daban.
Majalisar dai ta amince da ƙudurin ne bayan zaman sauraron ra'ayoyin jama'a da kuma tattaunawa da masu ruwa da tsaki da kwamitin ilimi na majalisar ya gudanar kafin gabatar da rahotonsa. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla, barkanmu da dawowa. Daga ƙetare, rundunar sojin Najeriya ta tura jami'ai 86 zuwa ƙasar Gini Bisau domin aikin wanzar da zaman lafiya na ƙungiyar ECOWAS. Rundunar ta ce wannan matakin na nuna ci gaba da jajircewar da Najeriya ke yi wajen tallafawa zaman lafiya da tsaro a yankin Afirka ta Yamma. A wata sanarwa da rundunar sojin ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, ta ce jami'an da aka tura sun tashi daga filin jirgin saman ƙasar da ke Abuja kuma sun isa Gini Bisau lafiya domin fara aikin su ƙarƙashin umarnin ECOWAS. Rundunar ta kuma ce Najeriya na ci gaba da kasancewa cikin ƙasashen Afirka da suka fi bayar da gudunmawa wajen ayyukan wanzar da zaman lafiya na ECOWAS da Tarayyar Afirka da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya. Rundunar sojin Najeriya dai ta ce wannan sabon aikin ya nuna muhimmiyar rawar da Najeriya ke takawa wajen hana rikice-rikice, gina zaman lafiya da kuma da kwanciyar hankali a ƙasashen Afirka. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar ƙalubalen tsaro a sassa daban-daban na ƙasar da suka hada da hare-haren 'yan bindiga, satar mutane domin neman kuɗin fansa da dai sauransu. A daidai lokacin da Najeriya ke ci gaba da fuskantar kalubalen rashin tsaro a sassa daban-daban na ƙasar, Saudi Arabia ta zaɓi Najeriya cikin ƙasashen da za su haɗa kai wajen samar da tsaro a tekun Bahar Maliya. Tambayar da aka yi ita ce, wace rawa Najeriya za ta taka a wannan shiri, kuma menene tasirin ta akan haka ga ƙasar? Abokiyar aiki Hawa Abubakar Sadiq ta tattauna da masanin diplomasiya, Ambasada Ismail Ahmad.
Najeriya za ta iya taka rawa ta fuskoki kamar misali guda huɗu. Na farko, Najeriya za ta iya wato tura manyan ofisoshinta ƙwararru wanda suka ƙware ta fuskar samar da tsaro a ruwa su tafi haccan headquarter wannan gamayya da ke Riyadh su ba da shawarwari, su harkar ya shafi leƙen asiri, tsare-tsare, musayar bayanai da sauransu. Wannan Najeriya za ta iya ba da wannan. Na biyu, saboda yadda Najeriya ɗin take da gogiya, kamar yadda na faɗa maka daga farko, ta harkar yaƙi da abin da ya shafi sace-sace da ake a teku da sauransu, Najeriya za ta iya ba da tata gudunmawa ta fuskar ba da bayanan sirri da musayar bayanan sirri na yadda suke ganin za a iya samun daƙilewa da kuma barazana a wannan ruwan na yankin Bahar Maliya. Na uku, Najeriya sojojin da za ta iya badawa manya su tafi za su iya taimakawa waɗanda za su shiga ruwa a can, a ba su training na anti-piracy operations, a samu instructors na sojoji da yadda suke koyar da su yadda za a shiga a fita a harkar da ya shafi samar da tsaro a wannan gurin. Najeriya za ta iya wannan taimakon ƙwarai da gaske. Sannan idan abin ya rincaɓe, Najeriya za ta iya tura sojojin ruwanta da jiragen ruwa ba manya ba, irin a samu kamar patrol vessels a tura waɗanda suke za su iya daƙile barazana, musamman kare gaɓar tekun ƙasashen da ke bakin Bahar Maliya ɗin. Sannan kuma abu na biyar shine yadda Najeriya za ta ƙara danƙon alaƙarta ta diplomasiya tsakaninta da Saudi Arabia, wadda a yanzu abu ne mai kyau, ƙasashen guda biyu suna taimakon juna ta fuskar tsaro.
Ƙungiyar ECOWAS ta sanar da kunshin tallafin dala 250,000 ga Ghana don tallafa waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa a ƙasar. Wakilin ma'aikatar harkokin wajen Ghana, Minista Samuel Okudzeto Ablakwa ne ya sanar da batun tallafin na ECOWAS kimanin kuɗin ƙasar miliyan 3 don tallafa waɗanda ambaliyar ruwan watan jiya ta shafa. Ministan wajen na Ghana Ablakwa ya jaddada cewa da zarar kunshin tallafin na ECOWAS ya iso hannunsu, kai tsaye za su miƙa shi ga mutanen da ibtila'in ya shafa don rage musu raɗaɗi. Ya ce ma'aikatar za ta tabbatar da adalci. Ablakwa ya kuma gode wa ECOWAS bisa tallafin. Jam'iyyar Democratic Alliance ta Afirka ta Kudu ta shigar da ƙara a babbar kotun Western Cape don kalubalantar sabuwar dokar mallakar ƙasa da ta ba gwamnati damar ƙwace filaye ba tare da biyan diyya ba, matakin da ya fusata shugaban Amurka Donald Trump. Dokar, wadda ta janyo rarrabuwar kai tsakanin jam'iyyun siyasa, na fuskantar zargin saba tsarin mulki da kuma barazana ga tattalin arziki da saka hannun jari. Rikicin ya tsananta bayan martanin shugaban Amurka Donald Trump da kuma dakatar da tallafin kuɗi, lamarin da ya jefa alakar ƙasashen biyu cikin rashin tabbas. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta musanta zargin cewa tana nuna wariya, inda ta jaddada cewa dokar za ta kiyaye haƙƙin kowa. Shugaba Donald Trump ya yi amfani da sanya hannu kan wannan doka a matsayin hujjar dakatar da taimakon kuɗi ga Afirka ta Kudu, tare da zargin cewa ana nuna wariya ga manoma farar hula. Sai dai gwamnatin Afirka ta Kudu, wacce jam'iyyar ANC ke jagoranta, ta musanta zargin Amurka, inda ta ce ana amfani da dokar ne kawai don farfaɗo da filaye marasa amfani ba tare da zalunci ba. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce babu wani saɓani ko rashin jituwa tsakaninsa da jagoran addinin ƙasar Mujtaba Khamenei, yana mai musanta jita-jitar da ke dangantakar su ta yi tsami, inda ya kuma jaddada cewa ba shi da niyyar yin murabus daga mukaminsa. Pezeshkian ya ce ba zai yi murabus ba, yana nan daram, inda ya kara da cewa suna ƙoƙarin haddasa rikici tsakanin shugabannin ƙasar ta hanyar yada labaran da ke nuna mabambantan kalamai tsakanin jagoran addinin ƙasar da kuma gwamnati. Tun bayan da Mujtaba Khamenei ya karɓi shugabancin Iran bayan rasuwar mahaifinsa sakamakon yaƙi, an riƙa samun rahotanni marasa tabbas da ke hasashen cewa Pezeshkian na iya yin murabus mukaminsa. Ana ci gaba da samun sabanin bayanai tsakanin Iran da Amurka kan batun tattauna tsakanin ƙasashen biyu. A waje ɗaya kuma, yayin da shugaban Amurka Donald Trump ke ci gaba da cewa Amurka na tattauna da Iran, hukumomin Tehran suna nuna musanta hakan, suna cewa babu wata tattaunawa da ake yi a halin yanzu. Da wannan ne muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Fadar shugaban Najeriya ta tsaye da ranar da za ta gabatarwa da shugaba Bola Ahmed Tinubu ƙudurin dokar kafa 'yan sandan jihohi. Shugaba Tinubu ya yaba 'yan wasan Najeriya kan jajircewa, ƙwazo da kuma nuna ruhin kishin ƙasa da sunan Najeriya idon duniya a yayin gasar ƙasashen renon Ingila a Glasgow na ƙasar Scotland. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin Bagwai da Bebeji da kuma Rogo na tsawon watanni 3 bisa zargin almundahanar kuɗaɗen jama'a, amfani da ofis ba bisa ƙa'ida ba da sauran laifukan cin amana.
Daga ƙetare, rundunar sojin Najeriya ta tura jami'ai 86 zuwa ƙasar Gini Bisau domin aikin wanzar da zaman lafiya na ƙungiyar ECOWAS, inda rundunar ta ce wannan matakin na nuna ci gaba da jajircewar da Najeriya ke yi wajen tallafawa zaman lafiya da tsaro a yankin Afirka ta Yamma. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Fatima Muhammad Adam da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.